Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka ga malam yana tare da mu, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu domin aji me muke ɗauke da shi a cikin wannan sati. To kamar yadda dai aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu sai mu ci gaba. A kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sannan kuma muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga manzon Allah da iyalan gidan shi da kuma manyan maraji'ai da kuma jagoran harkar Islamiyya Said Ibrahim Zakzaki akan shahadar Imam Hussein alaihi salam. Allah Ta'ala ya girmama ladanmu, kuma Allah Ta'ala ya samu cikin waɗanda za su ɗauki fansar Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidan shi. Akar makalla, zaman da ya gabata muna karatu ne akan gyaran huska akan maganar da Ibnu Taimiyya ya yi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda insha Allahu a wannan zama muna so karatunmu ya kasance akan hadisin inna ma'ashar al'anbiya ma tarakna sadaka la nuras. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda muka sha ishara da nuni cewa abin da ya auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da Khalifa Abubakar wani abu ne da yana daga cikin abubuwan da a tarihin Musulunci baya da daɗi. Mun yi ishara da nuni da cewa ba muna so mu shiga wannan matsala ɗin sanka-sanka, dalla-dalla ba ne. Lala, muna so mu yi ishara ne sama-sama daidai gwargwado ta yadda zai zama cewa abubuwan da shi Ibn Taimiyya ya faɗi mun yi musu gyaran fuska. Wannan ne kuma zai ba 'yan uwa masu kallon mu damar fahimtar cewa abubuwan da allazi iyawa da wasu jahilai da kuma masu kiran kansu da malanta ko kuma malaman da ba sa bin kwakwafin al'amurra suke ihu da kuwa a kan shi cewa 'yan Shi'a sun ce kaza ya auku tsakanin Khalifa Abubakar da Sayyida Fatima, alhali ba wani abu da ya auku, ko kuma ƙarya suke faɗi ko ta da zaune tsaye ila akhir alƙa'ima, wanda akan asasin shi suka fitar da hukunce-hukunce masu kafin da kafin, masu shinin da shinin, masu akashi da sauran hukunce-hukuncen da suka ɗabbaka, wanda mun yi ishara cewa dalilai ne suka wajabta muna mu ɗarraha irin wannan bahasi ɗin. Ba mu da ƙasadi na cin mutuncin aƙidar kowa, balantana har ta kai ya zuwa ga cin mutuncin magabata. Amma dalilai ne suka wajabta muna cewa lalle akwai buƙatar koda a dunkule ne, daidai gwargwadon yadda al'umma za su iya bincike su kai ya zuwa ga haƙiƙa na daga abin da yake da alaƙa da wannan maudu'in mu ɗarraha. Daga cikin dalilan da suka wajabta muna shine babban yana daga cikin manyan abubuwan da Wasu suka ɗauka na faɗa da mu da yaƙi da mu, wanda kuma alhaƙu wal insafu mu ne ma'abuta gaskiya.
Na'am.
Abinda muka faɗi akan ya auku tsakanin Khalifa Abubakar da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, wani abu ne da karatu da ilimi mu yake taimako.
Da Sayyida Zahra Na'am. Na'am.
Ba wani abu ba ne da mu muka ƙirƙira ba, malaman sunna ba su faɗi ba. Kalla, wani abu ne da malaman sunna sun faɗi, sun rubuta, sun tabbatar ya faru.
Na'am.
Balma za mu iya ɗagawa sama ba tare da mun cika baki ba, ba wani malami mai karɓa sunan malanta da ya isa ya ƙaryata cewa akwai wani abu da ya auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da Khalifa Abubakar.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Bal Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci malamin da zai iya haka ba, kuma a nan gaba ba zai halicce shi ba.
Na'am.
Allahumma illa sai in zai zo ya yi dama da hagu, ya rufe idon shi, ya ƙi kallon hakika da abin da yake tabbace a duniyar karatu, ya ajiye hankalin shi, ya ajiye ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga ba sunan shi malami ba.
Na'am, sai zamanto ya ƙirƙiri wani abu.
Amma matuƙar zai karɓa sunan malanta, bai isa ya ƙaryata wannan al'amarin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai iya wasa da ƙwaƙwalen jahilai, zai iya kai al'umma dama da hagu, ya kawo musu ruɗani da saɓani, amma da sunan ilimi da girmama hankali bai isa ya tabbatar da cewa wannan abin bai auku ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya zama haka ne, don Allah don Annabi, menene laifin 'yan Shi'a a ciki
Na'am.
da za a riƙe wannan a matsayin makami na faɗa da su?
Duk daga bincike na ilimi ya tabbatar cewa abin nan ya faru.
Wani abu ne da ya auku, kuma ba wani da sunan karatu, ban ce wai da sunan hauka ko jahilci ba, amma da sunan ilimi ya ƙaryata wannan haƙiƙar, ya ce bata auku ba, ya kawo dalilai, wani abu ne da yake mustahili ne, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. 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 Mhm. Na'am.
Kamar yanzu wani ya zo ya ce biyu a tara da biyu ba sunan ta huɗu ba,
Na'am. Na'am.
amma matuƙar karatu yake yi, so sai ya kai ga yaƙinin cewa ya auku. In ba a so a yi magana, la mushkila, kar a yi magana, amma ba buƙatar akan asasin abin da ya auku a kafirta wasu al'umman musulmi a rinƙa faɗa da su.
Tabbas. Mhm. Na'am. Na'am.
Ba a so a faɗi wannan, la mushkila, kar a faɗi.
Na'am.
Amma abin da ya auku malamai sun rubuta, a zo a samu wasu gungu na al'ummar musulmi a ware su, a tuhume su da ƙirƙirar shi, wani abu ne da ya saba ma insafi da adalci.
Na'am. Na'am.
Na san cewa al'ummanmu, ban sanya aka yi aka gina su ba, amma an gina su akan ko da yaushe su ba sa kama azzalumi su hana shi zalunci, ko da yaushe sukan dawo ne su danne wanda ake zalunta.
Wanda ake zalunta. Na'am.
Wannan ma'al asafi shadida haka aka gina malam Bahaushe, la aƙalla Hausawan da nake rayuwa a cikinsu.
Na'am.
Kama daga rayuwar family, in muƙaddara akwai wani babban yaya, akwai ƙarami, ya zama babban yaya ya zo ya yi babakere, za ka ga malam Bahaushe maimakon ya zo ya ce babban yaya ba ka kyauta ba, sai ka ga ana ta danna ƙarami, ana zumunta, babba ne, ya za ka yi, babban ɗa uba ne.
Mhm. Na'am. Na'am. Wai kai abin da kai baka kyauta ba. Na'am. Ana ci ai to babba ne. Na'am.
Wannan ɗabi'ar malam Bahaushe ce, la aƙalla Hausawan da nake rayuwa a ciki.
Tabbas. Mhm.
In ka zo a rayuwar unguwa, za ka ga an ce ga wani shine babba a unguwa, duk zaluncin da ya yi, maimakon wanda ya zalunta a karɓo mishi hakkin shi,
To za a ce wake sha da manya.
waki jama'a. Wannan har a zo abin da ya shafi ƙasa ila akiril qa'ima.
Na'am.
A kanmu ma wannan ɗabi'ar ta malam Bahaushe a kanmu ake dankarawa.
Na'am.
Muna gani ana kafirta mu, mu ne masu gaskiya, mu ne masu dalili, amma ko da yaushe muke magana sai a ce wai za mu kawo rudani da saɓani. Ya za ku yi ku yi haƙuri?
Na'am.
Wallahi ban san wannan irin wannan mandiki ba ne.
Kuma da za a ci gaba da haƙurin da abin da ake yi ba za a bari ba, bal ƙaruwa zai yi.
Kamar yadda babban yaya da an taka mai birki a zaman family da gida, da tuni an warware matsala, amma har duniya ta tashi ba zai gyara ba, Malam Mustapha.
Da zai gane cewa kuskure ya yi. Na'am. Sosan gaske. Ba zai bari ba. Na'am, tabbas haka ne.
Haka mai unguwar da yake zalunta al'umma, haka shugaban da yake zalunta. To haka ga malam Bahaushe haka aka gina shi. Ya aka gina shi Allahu alim kadan, wannan ba tarbiyyar su shehu bace. Wa illa da su shehu sun zauna su ba wa jangwarzo su Yunfa sun yi ta zalunta su ba sa magana.
Na'am. Lalle da ba su yi itiradi ba, da ba su nuna ba su yarda ba.
Ya aka yi ne malam Bahaushe ya koma haka, a zalunce ka kuma ka yi magana ya ɗora ma rashin gaskiya, ko ya ce ka sassauta ko abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Wanda da sassautawa tana warware matsala da tuni ta warware.
Ba ta warwarewa.
So mu abin da muke so mu ce, yan uwa masu kallon mu, wannan ƙadiyya din ma mutum yana ganin bai kamata mu faɗi ba.
Na'am.
Na farko mun faɗi, mu yanayi ne ya wajabta mu da mu faɗi.
Na'am.
Kuma ba komai da komai za mu faɗi ba, la la la, sama sama za mu faɗi mu wuce gurin.
Na'am.
Mun faɗi ba ya da daɗi. Amma kuma idan mutum yana so ya ce wannan abin da muka faɗi ba daidai ba ne, la mushkila, akwai hanya ƙwaya ɗaya ba ta biyu, shine mantiƙin da Alƙur'ani ya koya min, ya koya ma, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
In kuntum sadiqin. Na'am.
Amma so da yawa in wannan ƙadiyar ta zo, ko dai ka ga malami ya aje malantar shi, ko kuma ya mai da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ƙwallo, ko kuma menene kullan kwakwalwar shi ya kashe ta, ko kuma yana yawo yana rayuwa a duniyar mafarki.
Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wannan ina faɗin shi ne saboda wani lokaci muka yi magana za a zo da wani abu da bai da wani alaƙa da abin da muka faɗi ko da abin da tarihi ya tabbatar, a ce wai da sunan ana ba da amsar abin da muka faɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun faɗi ba ma so mu faɗi ba, wato ba muna jin daɗin faɗin abin da muke ba, amma yanayi ne ya wajabta muna, ba wata hanya illa mu zo mu faɗi mu ce wannan abin da kuke zargin mu ba fa mu muka kirkire shi ba.
Na'am, sai ta wannan. Na'am.
Malamai sun rubuta shi. Wannan abin da Ibn Taimiyya ya faɗi, yayi kaza yayi kaza, wasu suka zo suka gada daga Ibn Taimiyya har suka wuce gado suka fara ɗabbaka hukunci akan mu, ba wani abu ne da muka kirkira ba.
Na'am.
La bal wani abu ne da duniyar karatu ta tabbatar, kuma ba wani malami, bana mubalaga, bana cika baki, babu shi. Allah bai halice shi ba, kuma nan gaba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halice shi ba wanda zai zo ya tabbatar a duniyar karatu wai ba wani abu da ya auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha da magabata.
Na'am.
Wannan babu, mutum zai iya shan iska a baki ya faɗi, amma a duniyar karatu da sunan karatu bai isa ya tabbatar da wannan ba.
Na'am. Ya faɗi, amma dai dalili. Na'am.
Wannan wani abu ne da ba wani malami da yake inkari, balma malaman da suka san abin da ya auku sun sani, illa akwai malaman da su ba su da bajinta ne da shaja'a da jaruntar su fito su faɗi, amma sun san abin da nake faɗi gaskiya ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga cikin Malam Mustapha, za a zo ana cewa wannan abin da kuke kar ku kawo rudani, ku ji tsoron Allah, wa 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 ila akirin ƙa'ima.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, abin da malamai magabata sun tabbatar ya auku, ba wani malami a duniyar karatu matuƙar da malanta da ilimi zai amfani da zai inkari me ruɗu a cikin faɗin shi.
Na'am. Na'am.
Balantana har ka zo ka buƙaci ka ce ma mutum ya ji tsoron Allah. Wannan ka ji tsoron Allah sukan yi amfani da shi ne wanda mun sha faɗi. Ni ban ce kar ka kira ni ka ce in ji tsoron Allah ba, la mushkila.
Na'am, nasiha ce mai kyau.
Kiran ni ka ce min in ji tsoron Allah, amma malam kar ka kira ni ka ce in ji tsoron Allah ba tare da ka tabbatar abin da na faɗi ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan lokacin da ka tabbatar abin da na faɗi ba daidai ba ne, in ka ce min in ji tsoron Allah, kaga tsoron Allah ka a muhalli yake.
Sosan gaske.
Amma ni na faɗi abin da yake daidai ne, abin da ilimi ya tabbatar, kuma zaka kira ni ka ce min in ji tsoron Allah. Dan Allah dan Annabi, in dai ba wasa da kwakwalan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, da wani dalili zaka ce mishi ya ji tsoron Allah?
Alaihi wa alihi wasallam.
Ba daidai ba ne tabbatar, ba haka kawai ka sha iska ka ce ba daidai ba ne, lalala, an bar yayin wannan kalma din.
Na'am. Na'am.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhana. Na'am.
Wannan abubuwan da muka faɗi bai auku ba, tabbatar.
Bayan ka gama tabbatarwa sai ka yi mana wa'azi ka ce mu ji tsoron Allah. Amma ba haka kawai ba, kai baka tabbatar da cewa abin da muka faɗi ba daidai ba ne, sai ka ce a ji tsoron Allah. Wannan yana daga cikin uslubin da ko dai masu kiran kansu malamai ko jahilai ko allazi iyawa suke amfani da shi. Ana fara magana garkar a tada zaune tsaye, a ji tsoron Allah. Allah gafarta malam, wannan zaunan da aka tada, dawo da ita ka zaunar da ita mana. Bayan ta zauna sai ka ce ma mutum ya ji tsoron Allah.
Shikenan, an huta.
Eh, ba tsaye tana tsaye ba.
A ce kuma
Wai ka ce ma mutum ya ji tsoron Allah a zauna ba. Lala, Allah gafarta malam, zaunar da tsayen Allah.
sannan ka ce a ji tsoron Na'am, tabbas haka ne.
Abinda muka faɗi tabbatar ba daidai ba ne, sai kai mana wa'azi. Kuma kada an za mu karɓa. Amma bayan da za a yi ga abin da karatu ya tabbatar, wai ka zo ka ce mana mu ji tsoron Allah, kuma da mu ji tsoron Allah mu bari da muka yi ma Allah menene? Da gaske jin tsoron Allah yana da akhlaqu ne, yana da fa'ida.
Sosan gaske.
Amma a al'adan aka ce ma ji tsoron Allah, kai abin da ba daidai ba, tabbatar na yi ba daidai ba, sai ka ce min ji tsoron Allah.
Sosai.
Wannan agwalar wannan ya kamata masu kallon mu su lura da wannan kalmomin a ji tsoron Allah wa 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 wala makamai ne na kashe kwakwalan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana ce ma mutum ya ji tsoron Allah sai shi shiru.
Makami na biyu, Malam Mustapha, shine a zo a ce kana fara magana za a ce an fi babanka, an fi ka. Allah gafarta Malam Mustapha, an dan Allah dan Annabi, tun da muka fara wannan maganar muna maganar wani ya fi Khalifa Abubakar ne ko baban wani ya fi Khalifa Abubakar?
Tabbas haka ne.
Mu mu ba na fifiko ne.
La, ba shi ba nan muka dosa ba kullan.
Mu bai da wani alaka da wannan. Da zuwa muka yi muka ce wane ya fi, ko na zo na ce babana ya fi Khalifa Abubakar, sai ka zo ka gaya min babanka da kai Khalifa Abubakar ya yi ku. Ni ba magana fifiko nake yi ba. Ni cewa ne wannan abin da kuke dora muna ba fa mu muka kirkire shi ba, waƙi o reality ne ya auku, hakika ce da ba wani mai karatu da ya isa yin karinta. Sai ka zo ka ce min in kana so ka bani ansa, wannan ba hakika ba ne, ba waƙi ba ne, ba reality ba ne, bai auku ba, dalilai shi ne kaza. Amma yanzu da zuwa ne na ce Khalifa Abubakar, ni ko babana kowa ne ya fi Khalifa Abubakar, sai ka bani ansa ya fi ka, ya fi babanka. Wannan la mushkila, amma ni ba magana fifiko nake yi ba, Malam Mustapha. Wannan yana daga cikin mugaladar da suke. Ana zuwa wani lokaci zaka ji hadda malami ne je wai ya fi ka, ya fi babanka. Malam, bahasi ba na fifiko ba ne.
Wanda maganan da ake daban, kuma shi maganan da ya shigo da ita daban.
Amsar da yake bayarwa daban, malam. Wannan yake nuna ma malaman na Allah da Annabi sun sani, Malam Mustapha. Wani abu ne da matuƙar karatu za a yi aiki da shi, so ba za a isa a karyata shi ba. Mugalada ta uku, za a zo a ce ma 'yan aljanna ne Allah ya gafarta musu. Malam Mustapha, tunda muka fara bahasin nan mu mun sha faɗi, aljannan nan ba ta iyayena ba ce. Balantana in zo in ce wani dan aljanna ne, wani dan wuta ne. Wala Allah shi mai magana kila shi aljanna ta iyayen ce, la mushkila. Ni ba wakilan Allah ba ne. Ni Allah bai dora min aikin shi ba in gaya mai wa zai shiga aljanna, wa zai sa wuta. Sai ka zo ina magana cewa haƙiƙa ta tarihi da ilimi ga abin da ya tabbatar, sai ka zo ka ce min wani dan aljanna ne, la mushkila. Ni ban ce aljanna ta iyayena ba ce, ba ni nake rabanta ba. Allah baya buƙatar ra'ayina kafin ya sa wani aljanna ko kai ya sa shi wuta. In faɗi ko kar in faɗi bai da amfani. Amma Allah gafarta malam, wannan abin da na faɗi ba bahasi nake na aljanna ba wuta ba.
ko kuma na wuta,
Cewa wani dan aljanna ne ko dan wuta, bare ka zo ka ce min wani dan aljanna ne. La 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 la, ni ce nake ga abin da ya auku a tarihi, bai auku ba, bai auku ba.
Na'am, ka tabbatar bai abku ba, sannan in kana so ka zo kai magana.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Sadiqin.
Malam Mustapha, wallahi da abubuwan da malaman nan suke yi kakab in ka ɗora su akan wannan mizanin da wannan minwalin da wannan ma'aunin suke tafiya, amma da sunan karatu babu. Illa kawai bayan Allah daga cikin malaman su suka zo suka karɓi hakika din, suka ci wannan abin ya auku. Bayan da za mu yi wani abu ne da ya riga ya auku. Wasu suka yi ta'aliki, wasu suka kama bakinsu suka yi shiru. Amma malaman da suka ba kansu aiki, kana ɗora su a mizani na karatu, za ka gano cewa waɗannan gabaki ɗai wasa suke da ƙwaƙwalen al'umman manzan Allah, kuma sun tashi a kan layi na karatu. Haɗi ɗin karatu, tafarkin karatu, hanyar karatu, gabaki ɗayansu sun tashi. Kuma duk wani mutumi da ya yi inkarin wannan hakika ɗin, ba wani komai ilimin shi. Wallahi in ya zo a wannan hakikar, matuƙar bai karɓi hakika ba, kana ɗora shi a mizanin karatu, za ka ga cewa kwakwalwar shi ba ta aiki. Ko dai yana rayuwa a duniyar mafarki, ko ya aje hankalin shi da ilimin shi. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, a yi haƙuri, A lallashi zuciya, a zuba mata ruwan sanyi.
Na'am.
Wannan abin da na faɗi tun zaman makin da muka yi baya da wanda zan faɗi nan gaba, akwai shi ko babu?
Ko babu shi, na'am.
Babu, a taimaka a kira a ce wannan abin da ka faɗi babu shi a duniyar karatu, ba daidai ka nakalto shi ba, malaman ba haka suke nufi ba, wannan la mushkila.
Na'am. Na'am.
Amma waɗannan wasa da kwakwalen al'umman manzon Allah, ya kamata in dai mutum da gaske malami ne, jahili wannan la mushkila, Allah ma jahili ma zai iya kira ya zai zagi, la mushkila wannan.
Na'am. Na'am.
Ya yi zagi, wannan bai dame mu ba. Zagi, malam Bahaushe ya ce bai ƙari.
Na'am, bai ƙaho, bai ƙari.
Saboda waƙa malam, mu wannan muna maganar da malamai ma'abuta hankali, ba jahilai ba, ba kuma mahaukata ba.
Na'am.
Cewa wannan abin ya auku ko bai auku ba, idan ya auku, la aƙalla ko kai baka cikin masu kafirta masu faɗin shi, wane nauyi ka ɗauka kana rayuwa a cikin al'umma a matsayinka na magajin annabi, ana kafirta wasu akan abin da ka sani a duniyar karatu ya auku?
Na'am. Na'am. Baka ba da shaida akan cewa lalle abin da suke faɗi daidai ba ne.
Ya kamata ka yi la'akari da cewa lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka, la aƙalla ka ce abin nan da suke faɗi a karatu akwai shi, illa bai kamata a faɗi ba.
Na'am.
Wannan la mushkila, ka sauke nauyinka, ka sauke nauyinka.
To shikenan, na'am. Tabbas haka ne.
Malam Mustapha, yanzu muka yi la'akari da abubuwan da na faɗi, zai bayyana cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ba ta nemi abu ɗaya ba ne, ta nemi abu uku.
Akan makalla. Abu uku take nema.
Saboda haka hadisin la nurath baya warware matsala,
Bai warware mushkila.
baya warwarewa. Saboda hadisin la nuras yana warware matsala ne idan as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta nemi gado.
Al-kubra.
Wannan zai zama ƙashin bayan istidlalin Ibn Taymiyyah ya girgiza.
Na'am. Na'am.
Amma Malam Mustapha, muƙaddara cewa da gaske as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta nemi a bata gado, duka abubuwan muƙaddara a matsayin gado ta.
Na'am. Na'am. Gado ta neme su, na'am.
Yanzu wannan hadisin na la nurath, me mahangar malamai akan shi?
Akan shi? Na'am, wato malamai masana hadisi.
Masana duniyar karatu, menene mahangarsu?
Na'am.
Wani irin bahasi sun kalli hadisin nan a matsayin wani abu da dukan sahabbai a wannan lokacin sun ruwaice shi, ko kuma wani abu ne da ɗaiɗaikun mutane suka ruwaita?
Na'am. Na'am.
Idan ɗaiɗaikun mutane ne, mutanen da ya kamata suke gadon alkhatam ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gare su aka ji wannan ko ba daga gare shi ba?
Sallallahu alaihi wa.
Asasan wannan hadisin, ko da mun kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗe shi, zai iya warware matsala ko ba zai iya warwarewa ba?
Na'am.
Malam Mustapha, wannan hadisi ɗin, mu kaddara cewa as-siddiqatul kubra gado ta nema, shi ma ya ba malaman wahala, ya ba malaman wahala.
Ba a huta ba kenan dai.
Ba a huta ba, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan duk abin da muka faɗi a baya a kau da shi, mu zo kawai iya wannan hadisin mu ce as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta zo ta nemi Khalifa Abubakar ya bata gado.
Salamullahi alaiha.
Khalifa Abubakar ya kafa hujja da hadisin la nuras. Matsala ta warware a duniyar karatu ga mutumin da yake girmama hankalin shi ko kuma da sauran rina a kaba.
Na'am.
A nan malaman suka shiga suka hau wannan manɗikin da na buga misali, duk lokacin da ka yi magana ana yin shi, suka aje hankalinsu, suka aje iliminsu.
Na'am.
Bari mu fara da Fakharur Razi. Malamai sun san wane ne al-Fakharur Razi. A haska mana ibarar shi.
Na'am.
Yace al-mawdi'ur rabi'u min takhsisat hadhihi al-aya ma huwa madhhabu akthar al-mujtahidin أن الأنبياء عليهم السلام لا يورثون، والشيعة خالفوه فيه.
Na'am.
روى روي أن فاطمة عليها السلام لما طلبت الميراث ومنعوها منه احتجوا بقوله عليه الصلاة والسلام: نحن معاشر الأنبياء لا نورث ما تركناه صدقة.
Na'am. Na'am.
فعند هذا احتجت فاطمة عليها السلام بعموم قوله للذكر مثل حظ الأنثيين، وكأنها أشارت إلى أن عموم القرآن لا يجوز تخصيصه بخبر الواحد.
Na'am.
ثم إن الشيعة قالوا بتقدير An yajuza takhsisu umumil qur'ani bi khabar al-wahid illa annahu ghairu jaizin ha huna wa bayanuhu min thalathati awjuh.
Na'am. Na'am. Auju. Na'am.
Malam Fakhrur Razi yana kawo guraren da labarin mutum ɗaya zai iya goge saƙo na game gari da aya Alƙur'ani take ɗauke da shi.
Na'am, wato ayan Alƙur'ani ta zo da saƙo. Idan aka samu labarin wani mutum ɗaya, yakan iya goge wannan saƙon da aya.
Na game gari. Yanzu mu ɗauka cewa aya, wani ya zo ya ce akrim kulla alimin, girmama duk mutumin da yake malami.
Mhm. Na'am. Malami. Na'am.
Wannan wani abu ne da muka ƙaddara aya Alƙur'ani ce.
Na'am.
Wannan yana nuna babu shakka, ba kokwanto, wani tabbataccen abu ne da Allah ya faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa.
Alaihi wasallam. Na'am.
Menene saƙon wannan maganar? Ka girmama kowane malami.
Na'am.
Yana nuna wannan malamin addini ne, malamin boko ne, kowane irin malami ne, matuƙar yana karɓa sunan malanta, za a girmama shi.
Na'am. Ya karɓi wannan unwanin. Na'am. Mhm.
Shikenan, sai wani mutum ɗaya ya zo adili, sai ya ce manzan Allah ya ce kada a girmama malaman nahawu.
Na'am.
Kaga zahirin magana Alkur'ani a wancan, mun kaddara ayi Alkur'ani ne, yana yi ne saboda mutane su gane.
Na'am. Na'am. Buga misali saboda ya hito ƙarara.
In yan kaddara ayi, kaga Allah yana nuna a girmama kowane malami. Sai yanzu muna da yaƙini kuma Allah ya faɗi.
Na'am. Mhm.
Sai wannan adilin ɗaya ya zo ya ce la, manzan Allah ya ce banda malamin nahawu.
Na'am.
Yanzu za mu iya karɓan magana wannan malamin mu aje abin da saƙon aya Alƙur'ani yake, ko ba za mu iya ba?
Na'am.
Malam Fakhrur Razi ya ce daga gurin da za mu iya aje irin wannan saƙon na aya Alƙur'ani, mu ɗauki labarin mutum ɗaya adili, shine wannan gurin cewa lokacin da Alƙur'ani yana nuna ba bambanci tsakanin manzan Allah da wanda ba manzan Allah ba a gurin gado.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ayoyin Alƙur'ani suna nuna yadda ɗaya ya gaji mahaifin shi, haka manzan Allah menene za a gaje shi.
Mhm. Mhm.
Ba wani dalili a Alƙur'ani mai nuna ba a gadon manzan Allah.
Na'am.
Amma me muka samu shine Khalifa Abubakar ya zo ya ce muna manzan Allah ya ce ba a gadon shi. Yanzu bahasi tsakanin malamai, za mu aje umumin Alƙur'ani mai nuna kowa yana gado, mu ɗauki magana Khalifa Abubakar, ko ba za mu iya haka ba?
Kowa yana gado. Na'am. Nan ne yanzu maganan take.
Alhali ba dukan sahabbai suka ba da wannan labarin ba.
Na'am.
Labari ne na mutum ɗaya biyu, in ba mu ce mutum ɗaya kawai ya ruwaice shi ba.
Na'am. Mhm.
Ya ce mafi yawan malamai mujtahidai sun tafi akan cewa za a iya aje maganar Allah a nan a ɗauki wannan magana ɗin.
Na'am. Na tofa.
Ya ce wa Shi'a khalifu fi, amma Shi'a suka ce wala ba su yarda ba.
Na'am.
Da wani dalili za ku aje magana Allah a nan, alhali zahirinta yana nuna ana gadon manzon Allah, ku ɗauki maganar cewa akan labarin mutum ɗaya?
Tofa. Mhm. Labarin siƙa. Na'am. Na'am.
Yake cewa an ruwaita cewa Nana Fatima salamullahi alaiha a lokacin da ta nemi gadonta, wa mana uhu, masu gudanarwa suka hana ta.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Nana Fatima salamullahi alaiha ta kafa hujja, masu kallon ku lura da abin da yake cewa.
Na'am.
Ta kafa hujja suka hana ta, da wani dalili suka hana ta?
Mhm.
Suka ce manzan Allah ya ce mu annabawa ba ma gado, ba ma gadarwa, abinda muka bari sadaka ne.
Na'am. Na'am.
Ita kuma na Fatima salamullahi alaiha ta kafa hujja da menene? Ta kafa hujja da aya Alqur'ani cewa Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn.
Mhm. مثل حظ الأنثى. Na'am.
Wannan ayar tana da a buɗe take cewa kowa zai iya gadon mahaifin shi.
Na'am. Bata taƙaita na'am.
Bata takaita ta ce al'ummar muminai ku gaji iyayenku ba, amma kai manzon Allah kada 'ya'yanka su gaje ka ba.
Na'am.
Alqur'ani bai yi haka ba.
Na'am.
Wa ka'annaha, Malam Fakhrur Razi yake cewa kamar na Fatima, wannan yana bayyana mi 'yan Shi'a suka faɗi ne.
Mhm. Na'am.
Yanzu yana ƙarin bayani kafin ya faɗi. Ya ce kamar Nana Fatima tana cewa umumin Alƙur'ani, in muka kalli aya Alƙur'ani ba wani guri da ta cire manzon Allah ta ce ba a gadon shi.
Mhm. Na'am.
So in kuna so ku ɗauki maganar Khalifa Abubakar, yana nuna za ku aji abin da yake shine zahirin Alƙur'ani, umumin shi yake hukuntawa, ku ƙayyade shi da labarin mutum ɗaya.
Na'am. Na'am. Ƙur'ani. Na'am. Na'am.
Za mu je hutu ne?
Eh, ana nuna mana kaman akwai lokaci, ban san ba.
To malam, insha Allah malam.
In za ku kammala ko kuma mu je hutu mu dawo.
Lala, za mu iya zuwa hutu lokaci ya, in kuma bai ba akwai sauran mintoci mu ci gaba gurin da ya kai sai mu tsaya.
Ai lokacin hutun yayi insha Allah.
To malam, insha Allah za mu iya zuwa mun dawo sai mu ci gaba.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan dai ana bibiyar mu cikin shirin mu na Muleka Mu Gani, kuma da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda dai aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai dora daga inda ya tsaya, sai a ci gaba da kasancewa da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna karanta a ra'ayin Fakhrul Razi, sai zamanto lokaci ya datse mu mun je hutu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda na faɗi, kaga wannan ina karanta suna cewa shugaba ne a duniyar karatu.
Na'am. Na'am, sosan gaske.
Amma ku bari ku ji shugaba a duniyar karatu. Maimakon ya zo ya karɓi haƙiƙa da waƙi'u da reality da abin da ya tabbata a duniyar karatu, ku bari ku ji me zai faɗi.
Na'am.
Wannan kaga yana kawo abu na farko cewa na farko mafi yawan malamai sun yarda cewa labarin mutum ɗaya ko labarin mutane 'yan kaɗan zai iya goge abin da zahiri da saƙo, zai iya taƙaice, zai iya takasisi, takaicewa, na ce gogewa tuntuɓin harshe ne, zai iya takaicewa abin da saƙo na aya alƙur'ani.
Na'am. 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 Wato aya ta zo da saƙo buɗe wanda ya haɗa kowa da kowa.
Buɗe ya haɗa kowa da kowa.
To amma in aka samu labari zai iya taƙaita.
Sai aka samu labarin mutum ɗaya zai iya ƙayyade shi ya yi ma'aya alƙur'ani gyara abin nan cin baki in sa hatta abir ya ƙayyade ta, ya rage mata menene faɗi.
Na'am. Na'am, cin. Na'am. Ya rage faɗinta, na'am.
Ya ce 'yan shi'a suka ce ba su yarda da wannan ba.
To fa.
Me yasa? Cewa wannan abin da kuke ƙoƙarin ku kafa hujja da shi wani abu ne da na farko muka yi la'akari da abin da ya auku na cewa as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha ta kafa hujja da aya alqur'ani, wanda yake nuna cewa tana nunawa a mahangarta, a ra'ayinta, labarin mutum ɗaya fa ba hujja ba ne, wa illa ya kamata kawai ta karɓa.
Salamullahi alaiha. Na'am.
In ta karɓa shi kenan menene matsala ta warware.
Na'am.
Ya ce summa inna shi'a qalu. Kaga yan shi'a ya ce tashin farko sun nuna su wannan ra'ayin ba su yarda da shi ba.
Ba su yadda da shi ba, na'am.
Ya ce summa, sannan yan shi'a suka ce mu kaddara cewa zai iya yiwuwa labarin mutum ɗaya ya yi ma'aya alkur'ani wannan, amma fa a wannan gurin da kuka buga wannan misali, kun buga misali da ba a gurin da ya dace ba. Ko da labarin mutum ɗaya zai iya yi ma'aya saƙon da aya take ɗauke da shi ya rage mishi faɗi da girma, a wannan gurin ba gurin shi ba ne.
Na'am.
Me yasa? Ya ce sun ce da dalilai guda uku. Masu kallon mu, ku lura da abin da Malam Fakhrul Razi yake faɗi.
Na'am.
Dalilai guda uku. Ku haska muna ci gaban ibara shi. Gashi nan ya ce ahaduha annahu ala khilafi qawlihi ta'ala hikayatan an Zakariya alayhi salam yarithuni wa yarithu min ali Yaqub
Na'am. Na'am.
wa qawlihi ta'ala wa waritha Sulaimanu Dawuda.
Na'am.
قالوا ولا يمكن حمل ذلك على وراثة العلم والدين، لأن ذلك لا يكون وراثة في الحقيقة بل يكون كسبا جديدا.
Na'am. Na'am.
إنما التوريث لا يتحقق إلا في المال على سبيل الحقيقة.
Na'am.
وثانيها أن المحتاج إلى معرفة هذه المسألة ما كان إلا فاطمة وعلي والعباس، وهؤلاء كانوا من أكابر الزهاد والعلماء وأهل الدين.
Na'am. Na'am.
وأما أبو بكر فإنه ما كان محتاجا إلى معرفة هذه المسألة البتة، لأنه ما كان مما يخطر بباله أنه يرث من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف يليق بالرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبلغ هذه المسألة إلى من لا حاجة به إليها، ولا يبلغها إلى من له إلى معرفتها أشد الحاجة؟
Na'am. Lillahi sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
وثالثها يحتمل أن قوله ما تركناه صدقة صلة لقوله لا نورث، والتقدير أن الشيء الذي تركناه صدقة فذلك الشيء لا يورث.
Na'am. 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 Na'am.
Malam Fakhrul Razi yake cewa 'yan shi'a sun ce ko da mu kaddara labarin sika, labarin adili ɗaya ko labarin adili ɗaya, biyu, uku zai iya yi ma'aya saƙon da aya alkur'ani yake Ɗauke da shi, ƙayyade, iyakance shi da keɓance shi ga wani abu. Ko da mun ƙaddara fa, ku sani fa wannan matsalar da ta auku tsakanin As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha na Fatima baya fa daga cikin wannan muhalli din.
Na'am.
In ma za ku nemo wani misali, ku je ku nemo shi a duniyar karatu, amma ba wannan ba. Me yasa suka ce? Saboda dalilai guda uku. Suka ce na farko, me yasa muka ce wannan baya warware matsala? Shi kanshi Alkur'ani ya ba mu labarin wasu annabawa sun gaji annabawa.
Na'am.
Da a ce ko manzon Allah sallallahu yana daga ciki, bayan da za a yi shi kanshi Alkur'anin ya zo ya ba da labari, ba wai kawai cewa yayi ɗa yana gadon mahaifan shi a saki, ta yadda za ku zo ku ce mana yanzu manzan Allah a wannan hadisin ya cire annabawa a ciki.
Na'am.
Lalala, Alƙur'anin ƙarara ya zo ya ce mana annabawa suna gadon annabawa.
Annabawa suna gado. Na'am.
So saboda haka in kuna so ku ce da gaske za ku iyakance, ai ayoyin Alƙur'anin ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Akwai wacce a ƙarara ta nuna annabi ya gaji annabi.
Na'am.
So magana ku zo ku ƙayyade shi ba zai yi ba. Ba zai yi ku ƙayyade shi ba, ku iyakance shi ba, lala, ba zai yi ba.
Na'am.
Suka ce me yasa? Suka ce wannan ayoyin cewa Annabi Zakariya yana cewa ya risu ni wa ya risu min ali Yaqub, da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa waritha Sulaimanu Dawud, Sulaimanu ya gaji Dawud.
Na'am. Ali Yaqub.
Suka ce wannan ba zai yi a ce wai ana nufin sun gaji ilimi da addinin su ba.
Na'am.
Me yasa ba zai yi ba? Saboda wannan ba wani abu ne da zai shiga babin gado ba.
Na'am.
Wani abu ne da mutum zai je ya nema ma kanshi ilimi, mutum ya je ya nemi ilimin addini, mutum da kanshi ya zama ma'abuci addini. Ba dan kawai mutum shi ga malam Bahaushe ma yana cewa malam ya ƙi hamene ne dan malam ya ƙi halin malam.
Na'am. Malam. Sosai.
Su kaga wannan yana nuna yaushe ma dan malam zai yi halin malam idan shi ya tashi da kanshi ya nema.
Ya yi karatu, ya yi aiki. Na'am.
Saboda haka magana a ce wai sun gaji annabawa, sun gaji ilimi da addini, wani abu ne da asasan ilimi da addini ba wani abu ne da ake gadon shi ba. Wani abu ne da mutum yake nema da kanshi.
Na'am.
Saboda haka a ina ne gado yake tabbata? A abin da ya shafi dukiya.
Na'am.
Wannan dalili na farko. Yan uwa masu kallon mu, ku lura da wannan dalilin. Kaga a bisa ka'idar karatu ya kamata Malam Fakhrul Razi ya zo ya ɗora dalilan nan a bisa ka'idar ilimi ya warware, sai ya ce ba haka ba ne. Ku bari ku ji ta'liqin da zai yi.
Na'am.
Ya ce na biyu, dan Allah dan Annabi, ya za a yi As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, wacce ita take da ya suka ce wane ne, mu zo mu tambaye kanmu wannan hadisin su wane ne ya kamata idan manzon Allah zai faɗe shi ya gaya musu?
Salamullahi alaiha. Na'am. Na'am.
Ya zo ya gaya ma wasu da ba'alin abokanin shi, ko ya je ya gaya ma 'ya'yan gidan shi masu gadon?
Na'am.
Suka ce muka kalla ko a mahangar ku ba wanda ya kamata ya san wannan hadisin illa Fatima, Ali da Abbas.
Na'am.
Waɗannan kuma ba wani mai shakka cewa suna daga cikin masu gudun duniya, malamai ne, ma'abuta addini ne. Balantana mu tuhume su mu ce manzan Allah ya faɗi, amma da gangan suka kau da kansu suka take maganan manzan Allah.
Na'am.
Wannan yake nuna lokacin da suka zo suka nema a ba su gado, wanda yana nuna cewa manzan Allah bai gaya musu ba.
Bai faɗa musu ba. Na'am.
Ya ce amma Abubakar, Malam Faru Razi ya ce, suka ce dalilin su na biyu mai nuna cewa a nan gurin ba mu ganin a yi aiki da wannan hadisi din gurin ƙayyade saƙon da aya take ɗauke da shi ko iyakance shi.
Na'am.
Abubakar bai da buƙatar wannan saƙon.
Na'am.
Bai da buƙatar ya sani. Me yasa? Saboda a nesa ko a kusa bayan da zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Me yasa manzon Allah zai je ba shi labari ga masu gado yake ba su labari?
Na'am.
Me yasa? Suka ce ya za a yi manzon Allah ya san wannan hukuncin ya zo ya gaya ma waɗanda ba sa buƙata, masu buƙatar shi yake gaya musu?
Ya ƙi gaya musu. Na'am.
Wannan dalili na biyu Malam Fakhru Razi ya ce in Shi'a suka kawo. Dalili na uku suka ce muƙaddara ma manzon Allah ya ce ma taraknahu sadaka. Me ma'anan ma taraknahu sadaka?
Na'am.
Yana nufin duk abin da muka bari ya zama gado ko yaya?
Na'am.
Zai iya yiwa ya zama cewa manzon Allah yana nufin abin da na yi niyyar cewa zan yi sadaka da shi,
Ma taraknahu sadaka. Na'am. Na'am.
amma ban kai ga yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki raina, ku ‘ya'yana ku sani Ba ka gadon wannan.
Wa ta'ala.
Ba wai yana nufin duk wani abu da ya bari ba sunan shi sadaka ba.
Na'am. Na'am.
Lala, akwai wani abu da manzon Allah ya yi nufi, ya yi azama, ya ɗaura aniyar zai yi sadaka da shi, amma bai kai gayi ba, zartarwa ba, ya bar duniya.
Na'am. Bai kai ga zartarwa ba. Na'am.
So yana ce ma 'ya'yan shi ma taraknahu sadaka, abin da dama na yi niyyar zan yi sadaka da shi, ku sani ko bayar na bar duniya ku yi sadaka da shi.
Na'am. Na'am.
Ya ce dalili na uku, wannan hadisin zai iya ɗauka wannan ma'anar, ba da ma'anar cewa wai manzan Allah da abin da ya bari ba a gadon shi ba.
Na'am. Na'am.
Bayan Malam Fakhrul Razi ya kawo wannan, yake cewa wala Allah wani ya iskali, to me fa'ida a wannan? Ko haska muna ibara shi.
Na'am.
Yace fa in qila fa ala hadha at-taqdir la yabqa lirrasuli khasiyatun fi dhalika, qulna bala tabqa al-khasiyya لاحتمال أن الأنبياء إذا عزموا على التصدق بشيء فبمجرد العزم يخرج ذلك عن ملكهم ولا يرثه وارث عنه، وهذا المعنى مفقود في حق غيرهم.
Mhm. Mhm. Na'am. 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 Na'am.
ولعل wani ya zo ya iskali ya ce to me bambancin annabawa da sauran waɗanda ba annabawa ba?
Mhm.
Ce ka san bambanci, yanzu da za mu kaddara wanda ba annabi ba ya yi niyyar yana so ya yi sadaka amma bai kai ga yi ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ran shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Ba a ce yanzu tun da ya yi niyya ba bai zartar ba sai an cire wannan sadakar annabi ba.
Dole sai an hudda wannan an yi sadaka da shi.
La la la, magadan shi za su gaji wannan abin.
Na'am.
Sabanin annabawa, shi annabi yana yin azama da niyyar zai yi ko da bai yi ba, shikenan za a fitar da wannan a cikin gadon magada, ba za su gade shi ba.
Mhm. Na'am. Mhm.
Saboda haka ba yanda kake tsammani ba ne, ba bambanci tsakanin da wanda ba annabi ba.
Annabi da wani mutane. Na'am.
Malam Mustapha, a ka'ida ta karatu, waɗannan abubuwan idan ba daidai ba ne, ya kamata Malam Fakhrul Razi ya zo ya ce waɗannan abubuwan da kuka faɗi kakab ba wanda yake daidai,
Mhm. Da ya kawo huska na farko ya ce saboda dalili kaza bata inganta ba.
saboda dalili kaza, saboda dalili kaza.
Na'am.
Wallahi Malam Mustapha,
Yana zauwa ga huska ta bi ita ma shi mata haka nan.
malam ka kalli me limam yake faɗi.
Manyan mutane.
Wallahi malam kullum ya aje ilimin shi da ansa da zai bayar. Ko haska mana ibarar shi, gashi nan da jan rubutu.
Na'am. Mhm.
Mutane su girmama hankalinsu. Wannan limami ne fa wallahi.
Na'am.
To jahili in yayi mahauka a wannan kadiyar mi kake tsammani? Wallahi dariya kawai za ka yi ka bashi guri.
Na'am. Idan manya sun kasa.
Yace wal jawabu, me jawabin waɗannan matsalolin?
Na'am. Mhm. Na'am.
Anna Fatima alaiha salam radiyat bi qawli Abi Bakr ba'da hadhihi al munazara wan aqada al ijma'u ala sihhati ma dhahaba ilayhi Abu Bakr, fasaqata hadha su'al wallahu a'lam.
Mhm. Na'am. Na'am. Mas'ala bata, mushkila bata warware ba fa.
Wala la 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 la. Sai yake cewa wal jawabu, dan Allah matsala ya kamata ya zo ya ce wannan ayar da kuka faɗi ta annabawa alƙur'ani ya ce an gade su ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Manzan Allah da kuka ce bai gaya ma waɗanda ya kamata ya gaya musu, ba su ya gaya ma balala, manzan Allah ya yi haka.
Mhm.
Wannan ƙaddarawar da kuka kawo sila ce, akwai bambanci, ba haka ba ne.
Na'am. Mhm.
Wallahi duk kawai Malam Fakhrul Razi ya sani matuƙar zai kalli ilimi, ya kalli waƙi'u, ya kalli reality, wallahi ba zai iya warware wannan matsalar ba.
Matuƙar zai zo shi warware matsalar ɗaya ba ɗaya. Na'am.
Yanzu akwai buƙatar su yi wannan abin da jahilai allazi iyawa suke kana bara a ce ma ya fi ka yafi baban kamalan ko ɗan aljanna ne.
Na'am. Shi da tun yaushe aka yi shi.
Sai ya zo ya ce anna Fatima, Fatima ta yarda da wannan hukuncin bayan wannan tattaunawa.
Na'am.
Wai wala wai kuke so ku kawo mana rudani dan Allah dan Annabi? Wannan rudanin da gaske a farko an yi rigima, amma daga baya sayyida ta yarda.
Akiragala da wani dalili.
Wan aqadal ijma'u, idan sayyida ta yarda, yanzu ku ce muna sahabbai duka ba su ruwaita ba, shikenan an yi ijma'i cewa abin da ya faɗi daidai ne.
Na'am. Mhm.
Fasaka da haza su'al, duk wannan tambayoyin da kake yi ba su da wani amfani. Sai ce wallahu a'lam. Amma fa duk da haka fa ko sani ni fa ban san komai ba a wannan kadiyar. Dan Allah dan Annabi, da ya san ansar shi gangantacciyar ansa ce, ka wallahu a'lam a ciki.
Na'am. Bai buƙatar ya kawo lawa. Na'am. Yana da natsuwa 100% akan abin da ya faɗi.
Wallahi shi kanshi ya san amsar da ya bayar ba daidai ba ce, amma ya san cewa yanzu bai da wani dalili kuma ba zai iya karɓar hakika da waƙi'u ba, saboda za a fitar da shi addinin musulunci.
Na'am. Mhm. Sannan kuma aka makala abin da ya kawo na dalilan da ya kawo waɗanda ayoyi da kuma irin ra'ayoyin da dalilan da 'yan shi'a suka kafa, ya kamata ya tabbatar da ilimi saɓanin haka nan ne.
Lala, Fakhrul Razi ya yarda daidai ne, illa kawai ya shiga wani guri ne da in ya ƙarfafa wannan ra'ayin za a jefe shi da shi'anci.
Na'am. Shi wanda bai iya fitowa. Tabbas.
Kamar yadda kuka faɗa a cikin zamanmakin da suka
Za a jefe shi da shi'anci. Akwai buƙatar ya kawo wata amsa da malami ba zai faɗi irinta ba. So ɗayan biyu ne. Malamai masu bin ƙwaƙwafi za su ce wannan malam Fakhrul Razi yana so ya ce muku wallahi abin da 'yan Shi'a suka faɗi ba ya yarda da shi, amma fa yana jin tsoron a jefe shi.
Bai da jur'an da zai faɗi.
Wannan in an kyautata mishi zato, a ce da gaske wallahi ya yarda. Akwai malaman da kuma sun yi mishi haka, suka ce wallahi Fakhrul Razi ya yarda ne, da gangan ya kawo waccan ansan saboda kada jahilai su haukan shi. Sai ya ga bari ya gaya musu haka, ya gaya musu abin da ya dace da jahilci da jahilai, ya bar su can su yi ta ihu da kuwa.
ce bai ce komai akan mas'alan ba.
Amma malamai suna zuwa a nan sun san wannan malam Fakhrul Razi ba wai yana nakalta ra'ayin yan Shi'a ba ne, lala, yana takariri da tabbatar da abin da ya yarda da shi, amma saboda kar a yi sai ya laƙana ma yan Shi'a. Idan muka ce la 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 la, a ba haka yake, mu ce la la mushkila, mu ba mu ce dole haka yake nufi ba. A nan malam Fakhrul Razi ya aje ilimi, ya koma jahili.
Ya tashi daga imamu ɗin.
Ya tashi daga malam, ya tashi daga malam. Asasan ba malami ba ne a wannan kadiyar. Ba abin da yake illa wasa da kwakwalen al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina ya faɗi? Ku haska mana sunan littafi kafin mu yi ta'aliki. At-Tafsirul Kabir. Mafatihul Ghaibi, marubucin littafin Muhammad ibn Umar ibn Hassan Ar-Razi Ash-Shafi'i, wanda aka fi sani da Al-Fakhr Razi. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Daru Ihya Turas Al-Arabi ne, bai shekara ta 1420, bugu na uku, juz'i na 9, shafi na 514. Wani zai ce judi hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Burhanakum.
Waye ce sayyida bata yarda ba? Ai daga baya ta yarda. Mu ce la mushkila, zo mu tambayi Bukhari da Muslim. Na san dai malam Fakhrul Razi ya san abin da yake cikin Bukhari da Muslim.
Sosan gaske.
Wa illa ku cire mai lakabin imamu, ya sani.
Sosai.
Bari mu zo mu tambayi Bukhari da Muslim, mu ce ya kai Imamul Bukhari, Sayyida Fatima ta yarda bayan wannan munazara ko miya uku?
Su shin Sayyida Zahra ta sallama?
Ku haska mu na wannan hadisin mai namba 3998. Yake cewa an Aisha anna Fatima alaiha salam binta Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam mimma afa Allahu alaihi bil Madina wa fadaka wa ma baqiya min khums Khaybar. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة. Gashi nan da bulo rubutu ƙasa, ya ce fa aba Abubakar an yadfa ila Fatima minha shay'an, fa wajadat, ay fa ghadabat, tay bushi. فوجدت فاطمة على أبي بكر في ذلك فهجرته فلن تكلمه حتى توفيت، وعاشت بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم 6 أشهر. Imam al-Bukhari yake cewa a lokacin da As-Siddiqatul Kubra ta nemi a bata wannan gadon, Khalifa Abubakar ya kafa mata da hujjar manzon Allah ya ce abinda muka bari sadaka ne. Sai yake cewa saboda haka ya ƙi ya bata komai. Ya ce fawajadat Fatima ala Abi Bakar, sai ta yi fushi.
Tofa.
Fahajarathu, ta ƙaurace mishi. Falan tukallimhu, ba ta yi mishi magana ba hatta tuwfiyat, har ta bar duniya. Dan Allah dan Annabi, yaushe bayan wannan munazarar ta yarda?
Tunda da ta yarda babu zancen ta yi hushi da shi.
Tun lokacin ba ta ƙara yi mishi magana ba har ta bar duniya. Wannan sunan shi yarda?
Na'am, wannan ba a kiran shi yarda, sai dai a ce misali an fi ƙarfin mutum bayan da za shi ya yi haƙuri.
Allah dan Annabi. Malam Fakhrul Razi bai san da wannan ba? Wallahi ya sani. Me yasa a can a cikin Tafsirul Kabir din shi ya rubuta mutane wai ba'dal munazara radiya? Da wani dalili? A ina wani malami ya faɗi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Oh, malam Fakhrul Razi, wannan yana cikin matsalar mutanen mu. Wallahi ana magana a ce malam malam wala malam wala sun ma za da malam wani ya faɗi. Da gaskiya abin da ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Aya Alqur'ani ce tace da abin da malam mai karɓa sunan malami ya faɗi sunan shi Wallahi shi yasa muka faɗi da aje waɗannan alƙabu ɗin, dakta ne, allama ne, wane ne, duka aje su kawai mu gani a ƙasa.
Ya faɗi shi kenan a yarda da shi.
Faɗi, tabbatar. Ba ruwanmu ko da mutum ko shekarar shi miliyan 1 yana duba littafi. Wallahi da abin da ya faɗi muna da buƙatar ya gaya muna ina ya samu. Ba mu da aya Alkur'ani ko hadisi da ya ce muna wanda ya shekara miliyan 1 yana rubuta littafi da ya faɗi ku karɓa ba tare da me yasa ba, bai dalili ba. Ba mu da wani dalili da ya faɗi haka. Al'umman manzon Allah, ku aje wannan tunanin, an kawo shi ne saboda a kashe muku ƙwaƙwalwa.
A kashe kwakwalen mutane, na'am.
Duk mutumin da duk wani malami da ya zo ya ce muku akwai, ka ce ala gafarta malam, a ina ka samu?
A wani guri, na'am.
Wannan ba sunan shi rashin kunya ba. Ya kamata kuma al'ummarmu in suna son yanci a duniyar musulunci, wallahi su yi haka. Malam Mustapha, wannan tsakanin baka guda biyu. Wala Malam Mustapha, Allah ya sani, Ni daga cikin abin da yake zaburar da ni in yi karatu, Allah ya sani, ni ba wai na so in zama malam ba ne, Malam Mustafa. Ni ba na so a yi wasa da ni ne da sunan addini.
Gaskiya Ai bai da daɗi.
Yawa, ba na so. Ni na fi son duk abin da zan yi na yi imani da shi da dalili da hujja.
Bai da daɗi malam.
Wannan yasa za ku ga da'iman ni ban yarda wai da sunan malanta ai wasa da kwakwalar wani ba.
Na.
Kuma wallahi kowa zai iya zama malam. Ba wanda ba zai iya zama malam ba.
Tabbas haka ne. Sai dai mutum bai yi niyya ba.
Yau in mutum ya yi azama zai tashi ya bar wannan duniya ai wasa da kwakwalwar shi. Ba sai ka zama malam ba, amma la akalla kar ka zama bol mana.
Na'am.
Me amfanin karatun bokon ka?
Na'am. Akwai waɗansu matsaloli.
Me amfanin wayewar ka?
Mhm.
Me ma amfanin kuri kake yi ƙasar duniya, amma addinin ka wani ya mai da kai bol yana wasa da kai, malam? Ka ce mai ya isa haka mana.
Na'am.
Ka gaya mishi ya isa, kai ba mahaukaci ba ne.
Sosan gaske. Mhm.
Karatun nan ba ayi alkur'ani ba ne iya gidan shi za a zama za a yi karatu ba.
Mhm.
Malam, je ka nemi karatu, a daina wasa da kai, wallahi sai ka huta.
Tabbas haka ne.
Yanda malam ya zo ya faɗi, kai ma ka zo ka faɗi ra'ayinka malam. Waye ce ba za ka faɗi ba?
Mhm.
Waye ce ba za ka faɗi ba? Kai ƙarshe a ce ka yi rashin kunya, la mushkila. Na yi rashin kunya tunda na ƙi bari in zama ban wani ba.
Mhm.
Wannan a Imamul Bukhari yake faɗi. A ina ya faɗi? Ko haska muna Aljami'u Sahihi Al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah Al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256, bugun Darun Nashar, Daru Ibn Kasir Yamama, bai shekara ta 1407, wanda ya daidai 1987. A ta haƙiƙa bugu na uku, ta haƙiƙin Dr. Mustapha ne, abin nan Kitabul Magazi, babu ghazwat Khaybar, juz'i na 4, shafi na 1549.
Na'am.
Wannan wane ne? Imam Bukhari.
Na'am.
Bukhari ya ce Sayyida Fatima ta yarda?
Ba ta yarda ba.
Fakharul Razi bai san me yake a cikin Bukhari ba? Kallah summa alfu kallah, wallahi ya sani. Ko haska muna Imamu Muslim, hadisi mai namba 4679, yake cewa anna Fatima binta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam arsalat ila Abi Bakr as-Siddiq tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam mimma afa Allahu alaihi bil Madina wa Fadaka wa ma baqiya min khums Khaybar. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة، إنما يأكل آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم في هذا المال.
Alaihi wasallam.
Gashi nan da bulan rubutu ƙasa ya ce fa aba Abu Bakar an yadfa ila Fatima shay'an fawajadat faghadabat, ay Fatima ta yi fushi, fawajadat Fatima ala Abi Bakr fi dhalika fahajarathu falan tukallimhu hatta tuwfiyat.
Na'am. Na'am.
Imamu Muslim yake cewa lokacin da Khalifa Abubakar ya kafa mata hujja da la nurasu, abin da muka bari sadaka ne, daga wannan lokacin na Fatima salamullahi alaiha ta yi fushi da shi, bata ƙara yi mishi magana ba, kuma ta ƙaurace mishi har ta bar gidan duniya.
Mhm. Na'am.
Wannan shi ma Malam Fakharul Razi bai san da shi ba.
Na'am. Kuma lalle ya kamata a ce ya san da su tunda suna cikin manyan littattafan ahli sunna.
Ya sani, Malam Mustapha, ya sani. Ya sani. Ya aka ya zama Imamu bai karanta Bukhari da Muslim?
Bai san Bukhari da Muslim ba.
Ko haska mana sunan littafin Aljami'u Sahih Al-Musamma Sahiha Muslim, marubucin littafin Abul Husain Muslim bin Hajjaj Al-Quraishi An-Naisaburi, bugun Darul Jili Beirut ne da Darul Afaq Al-Jadida Beirut. Littafin yana da juz'i 8 ne a cikin mujalladi 4, juz'i na 5, shafi na 153. Malam Mustapha, ko a nan muka tsaya, masu kallon mu sun san maganar cewa wai Sayyida Fatima ta yarda tatsuniya ce da malamai suka kirkira a lokacin da suka aje ilimi suka aje hankalinsu.
Na'am, akramaka Allah. Na'am. Mhm. Na'am.
Amma ba wani abu sunan shi dalili da ilimi a duniyar karatu da yake tabbatar da wani.
Na'am. Mhm.
Amma wani zai ce judi cika baki kai, la mushkila, sabbitil ar zo tabbatar mana a ina aka faɗi, wani malami ya ruwaito.
Sun man kushi alai.
Ni ina ba ina ka ce mai irin Malam Fakharul Razi ya ce ba, lala, Malam Fakharul Razin a ina ya ɗauko shi?
Na'am. Na'am.
A ina ya ɗauko?
Shi bai isa, shi kaɗai bai isa ya zama hujja.
A ina? To shi yayi lokaci ne da wannan lokacin ya gaya muna isnadin su wane ne suka ruwaita suka ce sayyida ta yi ta abin nan.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa na faɗi, Allah bai halicci malamin da zai karyata wannan ba, kuma nan gaba ba zai halicce shi ba. Kuma ita kanta a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta san cewa malamai za su yi wasa da kadiyar.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa kabarinta ta hana a san yana ina.
Na'am.
Lokacin da duka gama yawonka, akwai kadiya ƙwaya ɗaya, shine ga ya mana ina kabarin yar manzon Allah yake.
Wadda mushkilanta nan. Na'am.
Ba wani wanda ya isa ya faɗi yana ina.
Na'am. Kuma wannan wani alama ne.
Alama ta bari. Shi yasa ala basiratin ta yi aikinta.
Ya aka yi kabarinta? Salamullahi alaiha.
Ta san me zai auku. Kawai malamai su aji ne su karɓi hakika, kar a yi magana ku ce kar a yi, amma ba ƙaryatawa ba.
Na'am. Mhm.
Ba ƙaryatawa ba. Balantana wani jahili miskini Fakiri talaka a duniyar karatu, wai yana ihu yana kuwa 'yan Shi'a suka kirkire shi. Allah gafarta malam, je kai karatu in ba kai karatu ba. Wallahi jahili ne mai wannan maganar.
Na'am.
Ba ka son Shi'a, ba wanda ya ce kai. Su kansu 'yan Shi'a ba su ce zo kai ba. Wallahi kar kai malam.
Na'am.
Eh, sun ma zan kai mu, ina ruwan mu?
Wallahi. Mhm.
Ba abin da ya dame mu kai ko kar kai, ba abin da ya dame mu. Mu ba wakilan Allah ba ne.
Na'am.
Allah bai turo mu ya ce mu saka dole kai ba. La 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 la. Wala kabarin ka daban, nawa daban. Ka yi ba kai ba, ba abin da ya dame ni. Kai zaka tsaya gaban Allah ka kare kanka, in tsaya gaban Allah. Gobe kiyama ka shiga aljanna na shiga wuta, me amfanin shi? Wallahi na shiga aljanna ka shiga wuta, ba abin da ya cutar da ni malam. Ba abin da ya dame ni malam.
Na'am.
Ni ba ni na ce ka shiga wuta ba.
Na'am.
Ba ka son yan Shi'a, ba na son shi, amma ba ka aje karatu ba.
Tamam. Mhm.
Ba ka ƙaryata abin da ba wani ilimi da yake inkarin shi ba.
Na'am.
Ka yi faɗa da yan Shi'a, ka yi faɗa da su, ka zage su, ka zage su, ba abin da ya dame mu.
Mhm.
Amma ala gafarta malam, ka girmama ilimin ka da karatu.
Na'am.
Za ka ɗauka zantukan malamai masu ihu da kuwa, wala Allah wani ya ce Judi kafiri ne, Allah ya shirya shi, la mushkila. Amma je ka ɗauko zantukan malamin da yana da ilimi, yana aiki akan ilimi.
Na'am.
Ba ka je ka ɗauko mutumin da ya aje karatu ba, ya aje kwakwalwar shi, wai ka zo kana cewa wai ban dan ban bi shi ba wai na bace. Wallahi amma dalla da wannan bacewar, ina alfahari da ita har a gaban Allah.
Na'am. Na'am.
Wai ce in bi malam a bace? Malam ya aje karatu, ya aje hankali, wai ka ce in bi malam da wani dalili?
Tunda ko shi karan kanshi ya aje ilimin. Na'am.
Waye ce ai alqur'ani ce?
Mhm. La.
Yan uwa masu kallon mu su yi haƙuri ne, wala Allah su gana yi zafi. Wala ni ina jin haushin in ga an maida al'umman manzon Allah ƙwallo.
Na'am.
Wallahi ƴan uwa ku sani ko ba ku sani ba, wallahi sun maida ku ƙwallo ne malaman nan. Ya kamata ku ce musu ya isa haka.
Na'am.
Idan kuma abin da na faɗi ba haka ba ne, malaman suna jina.
Na'am.
Ko kuma a ɗauki jawabin a je a kai musu a ce wannan yaron ɓaɓatu yake, da Allah dan annabi ku zo ku tabbatar muna.
A warware mana mushkilan nan inda.
Wallahi su zo su warware.
Na'am.
Su zo su warware.
Mhm, mhm.
Wallahi ba mu balaga, ba cika baki da sunan ilimi. Allah bai halicci mai warware wannan matsalar ba, kuma ba zai halicce shi ba. Wannan ba mubalaga nake ba, cika baki nake ba.
Na'am.
In kuma wani yana ci ganin abin da na faɗi ƙarya ne, ga fili ga mai doki.
Mhm. Na'am.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
In kuntum sadiqin.
Za ka iya zuwa ka ce umuman ba wanda ya isa yi wannan inkarin.
Na'am.
Ba wanda ya isa.
Mhm.
Ba kwa so a faɗi, a daina faɗi.
Shikenan ayi shiru.
Miskinai 'yan Shi'a ku daina kafurta su akan abin da ya auku.
Na'am.
Ku daina kafurta su, ka karɓa ko kai ka yarda, wala wala ne ce ni ban yarda, wala kar ka yarda.
Eh to ya tsaya aikin ka ne.
Me ina ruwana ni?
Na'am.
In ma ina da wani nauyi da Allah ya ɗora min shine ka san abin da ake faɗi ba daidai ba ne, zo faɗi daidai.
Na'am.
Na faɗi, kaga dama ka karɓa, kaga dama ka bari.
Na'am. An huta.
Manzon Allah ma da Allah ya aiko shi bai ce mai ya ɗora ma mutane addini da ƙarfi ba. Lasta alaihim bil musadir inna ma anta muzakkir.
Alaihim bi musaitir.
Ka faɗi gaskiya alkhatan, ka sauke wazifarka. Eh, kaga dama ka karɓa, kaga dama ka karɓa, ba abin da ya dame ni wallahi. Kar kan ma kar ya karɓa, ba abin da ya dame ni. Ya karɓa ya taimaki kanshi, ni bai taimake ni ba Malam Mustafa.
Na'am.
Bai taimake ni ba. Ya ƙaryata, la mushkila malam.
Godiya na'am, godiya muke malam, ana ce mana lokaci yayi.
To Malam Mustafa, masu kallo su yi haƙuri na yi zafi.
Na'am, muna godiya masu kallo da bibiyan shi wannan shirin namu da ake yi na Muleka Mu Gani, kuma muna fatan ya kasance ya amfanar kuma ya ƙayatar kamar yadda aka saba. Za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa a cikin shiri gyaran fuska ko kuma ba da shawara. A kasance tare da mu.
Na yi kuka na kuma kan musibar Karbala.
Na yi kuka na kuma kan musibar Karbala.
Ina jin ƙishin Abdallah sanda ya zam cikin sama ƙogwaron shi, babu danshi nan yau kuka yake wa mahaifiyar shi. Ga ruwan dam ɗin Furat a gabansu an hana masu shashi. Jinjirai kwana 3 a sahara ga tsanani na ƙishi. Ko ina kuka kake ji ana ta gune ana ta nishi. Ɗan Imamu Husaina Abdal laƙishi ya addabe shi. Dan musiba ta ƙishi su ma yake kan hannuwan shi. Ya ta suma nan kishi duka dai a filin Karbala.
Na yi kuka na kuma, na yi kuka na kuma kan musibar Karbala. Ku kalla Abdullahi jariri sa'ilin da mahaifiyar shi zo da shi a gaban Imamu, ta ce a samu ruwa a bashi. Sai imami ya ce, idan ni na yi laifi shi ku bashi. Ya yi nasiha mai yawa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma yanzu lokaci ne da za ku iya ba da taku gudunmuwa ko kuma ba da naku ra'ayi ko kuma gyaran fuska akan abin da malam ya karanta mana. Akar makalla, yanzu lokaci ne da na masu kallo.
Malam Mustapha, masu Kallo wala Allah yau sun ga na ɗauki zafi, so sai ya haƙuri wannan.
Na to insha Allah, da yake muna da saƙonni, bari mu fara karanta Akwai saƙo daga wannan namba, ba suna gare ta, amma tana da 4946 a ƙarshe, ke cewa salamu alaikum, dan Allah a turo mishi kenan wannan jawabi na Hujjatul Islam wal Muslimin.
Malam, insha Allah.
To wannan jawabin da muka yi yanzu yake so a tura mai. To insha Allahu waɗanda suke kula da wannan al'amarin za su tura maka shi insha Allah.
Insha Allah daga baya
Godiya muke yi da bibiyan shirin. To sai kuma har yau wannan saƙo shi ma dai kusan ba suna bisa namban, wato 6791, ya ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, wannan malamin izala, wani malamin izala. To insha Allah ana ce muna tare da Ubale daga Gombe bisa layi. Assalamu alaikum Malam Ubale, barka da warhaka. Assalamu alaikum Malam Ubale. To muna godiya sosai Malam Ubale da wannan ƙoƙarin kiran naka, da fatan zaka kira mu ji naka abin nan gudunmu. To shi wannan yake cewa wani malamin kenan, wani malamin izala sun ce wai, to kamar dai rubutun nashi bai bayyana bayan da ya kamata.
So da in zai samu ne ya sake rubutawa, wala Allah zai iya yiwuwa iskali ne ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci waɗanda za su tabbatar bai auku ba, ni ne ban san da zaman su ba, wala Allah.
Ya kamata yawa muna fatan iskali
So malam ya taimaka ya Rubutawa, insha Allah.
ya sake rubutun. Da gaske rubutun nashi bai rubutu da kyau ba, don ba a gane me yake so, kar ya zama an faɗa mishi abin da na'am.
Wala Allah zai yi ta hanyar typing ne, Rubutawar gurin.
Na'am, kar ya zama an faɗi abin da ba shi yake nufi ba. Akwai wannan namba, ita ma dai daga Najeriya ne, ba suna, 1608, yake cewa assalamu alaikum Shek Judi. To insha Allah muna tare da Malam Salihu daga
Da gabatarwa da Malam Yusuf Judi.
To Malam
Wallahi muna
To Malam Salihu, muna godiya sosai duk da waya bata ba da haɗin kai ba.
Kwarai Malam Salihu, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. To shi ma wannan malamin daga Najeriya kenan dai yake cewa Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai da wannan addu'an naka, Allah kuma ya karɓa. To insha Allahu haka. To muna tare da Obaliyo. Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam Obaliyo, barka.
Assalamu alaikum, ba Musa ba.
Barka, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Alaikum salam.
To ina jin akwai matsalan sabis ne. Malam Ubaliyo, muna godiya sosai, da fatan za a kira mu ji tsaraban da ake ɗauke da shi. Wannan namban mai 4389 a ƙarshe ke cewa salamu alaikum Mustapha, ya ƙoƙari, ya juyayi. To idan Allah a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Musulmin Malam Yusuf Umar Judi, da fatan za a tashi lafiya. Daga Muhammad Awal Kwalama.
Ina jin haka ne. Muhammad Awal, muna godiya sosai kuma Allah ya karɓa. Malam ya ji saƙon gaisuwan naka. To insha Allahu haka kuma muna tare da Malam Sani Mu'azu. Malam Sani Mu'azu, assalamu alaikum.
Malam alaikum salam, Malam Mustapha Garba, ya ƙoƙari, al'amura?
Alhamdulillah malam, ya al'amura?
A ce ina ma Malam Yusuf Judi jinjina ta musamman da gaisuwa wadda ba adadi.
To malam yana ansawa.
godiya, Allah Saka da alkhairi malam. Na gode ƙwarai.
Idan mahaifansa sun mutu, Rabbana ya musu gafara, in ba su mutu ba, Allah ya raba shi da su lafiya, ya amintar da su, ya kai su makomar Sayyida Zahra.
Salamullahi alaiha.
Malam, na godiya, Allah saka da alkhairi.
Ina jin daɗin wannan kakakara kaka.
Na'am.
Wallahi tallahi na so a ce mutanen nan ba maƙaryata ba ne, kuma ba matsorata ba ne, kuma masu ilimi ne, masu karatu, masu soyayya Annabi kamar yadda suke ikirari, su fito mana. A ɗan yi tattaunawa koda ta minti 5.
Na'am.
Amma harbin iska ai yayi yawa haka na ai.
Na'am.
Da sai ka fito ka kare abin da kake kaya yadda da shi.
Tabbas haka ne.
Mutanen nan wato sun so a ce maguzancin su ya tabbata. Allah ya tona asirin su, ya tabbatar da addininsa.
Na'am.
Suka hijacking ɗin mutane, suka ɗamfara musu jahiliyar da manzon Allah ya rusa ta. Mu dai muna godiya ga Allah, Allah ya ji kan mahaifan Malam Zakzaky, ya sa musu da kai.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Mun gode ƙwarai malam.
To muna godiya Malam Sani Mu'azu, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To insha Allah akramakallah, muna da sako wannan namban shi ma dai daga Niger ne, ba suna, yana da 3366 a ƙarshe. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke gabatarwa, kuma Allah ya kare mana jagora, ya fito mana da Sheikh Zakzaki. Godiya muke yi malam daga Nijar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya karɓi wannan addu'an naka. To bayan shi kuma har yau akwai wani saƙo ne shi ma daga Najeriya, amma shi ma dai ba suna, ya yi saƙon sauti da na. To muna tare da Awal akan layi. Malam Awal, assalamu alaikum. To godiya muke yi Malam Awal, da fatan insha Allah za a sake kira domin mu ji me ake ɗauke da shi. Shi wannan yake cewa don Allah Alwilaya ku turo mini wannan waƙar. To kenan wannan waƙan da aka sa na Ashura kenan. To godiya muke yi malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kulawa da wannan ɓangaren insha Allahu idan suka gani za su ansa ma. Sai saƙonmu daga Bakir Sani yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, gaskiya muna jin daɗin wannan shirin naku. To muna godiya. Wanda a cikin saƙon shi yake cewa kuma a miƙa mishi da saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Malam Judi. Muna godiya da wannan Allah ta'ala, wanda kuma yana so a bashi namban malam. To insha Allahu za mu duba idan abin zai yiwu, wannan namban naka za ka ga saƙon namban insha Allah. Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To sai kuma wannan shi ma dai daga Adamu Abu Abdulrahman Zaria kenan. To muna tare da Ibrahim Mukhtar Bisalahi. Ibrahim Mukhtar, barka da warhakan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Mustapha Garba, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahma. Ya ƙoƙari?
To ƙoƙari Malam Yusuf Judi ke yi.
To Allah ta'ala ya karɓa mana.
Malam, na godiya, Allah saka da alkhairi malam.
Mu Malam Yusuf Judi kawai gaba ɗaya yana mana aiki ne kawai, muna zaune kawai.
To Allah ya karɓa mana.
Addu'o'inku ne malam.
Ko ba komai gaskiya wannan kamar yadda dan uwa ne ya sauka ala yake cewa kaka kaka tsara kaka. Idan ana tunanin cewa wannan abubuwan da 'yan Shi'a suke faɗa ƙarya ne.
Na'am.
To dan Allah dan Annabi, wallahi layukan Alwilaya suna buɗe ne.
Na'am.
A fito sai a ce a'a, wannan abin da Alwilaya suke faɗa a'a ƙarya ne.
Na'am.
Ga littafi kaza, ga shafi kaza, ga guri kaza, kamar yadda ake nunawa. Sai su ce ƙarya ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ko ba komai za a ga cewa an daɗe ana ɗaura mutane akan wani abu. Amma yanzu akwai abin da Malam Yusuf Judi ya yi wani magana wanda na ji daɗin shi sosan gaske. Yake cewa kar ka ɗauki iliminka Abin da kake wai cewa shi ne kawai kake karatu, a'a, ka buɗa nan, ka buɗa nan, ka buɗa nan, in ka gano gaskiya sai ka bi. Amma ba ka zauna. To da yawa a Najeriya abin da yake faruwa, an ɗaura mutane ne akan abin da suke, an ce in ba wani abin suka yi ba to sun halaka. To inda abin da ake samun matsala kenan. A'a, da za ka leƙa Shi'a, ka leƙa sunna misali, ka lalleka kai har littafin Christianity ka leƙa ka gani. In ka duba sai ga menene aka abun nan, sai gano gaskiya. In ka gano gaskiya sai ka bi. Saboda yanzu idan Allah subhanahu wataala ya ɗauki rayuwanka, ranar gobe kiyama sai aka ce wa'annan yan shi'an su ne suke da gaskiya, to ina yaya makomanka yake?
Babu daman gyara kenan.
Da haka da ƙarshe Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ma jagoran mu lafiya ya kuma kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma muna roƙon Allah ya gaggauta kwato mana shi daga hannun wa'annan mujriman bayan yan uwan mu da suke tsare daban-daban a ko ina suke, Allah ya kwato mana su.
Ilahi bijahi Zahra
Kuma wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, alfarman manzo da iyalan gidansa. Na gode da wannan dama da na samu.
Godiya muke malam.
Ahli Sunna da fa fage nan ana gayyata. Na gode.
Muna godiya.
Godiya muke yi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To saƙonmu daga Adam Abdurrahman Zaria yake cewa salam, daga Adam Abdurrahman Zaria kenan. Ce malam, muna gode wa Allah da ya bamu wannan gidan TV kuma da wannan ƙoƙari. Muna godiya sosai malam da wannan saƙon naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah sai saƙonmu daga shi ma wannan ba suna, 6564 a ƙarshe ce salamu alaikum mai gabatarwa Mustapha, muna wa Malam Judi godiya da wannan shi ma dai rubutun. To insha Allah muna tare da Sahalu daga Katsina. Malam Sahalu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tare da Yusuf Judi.
To Malam Sahalu, muna ansa sosai.
Allah ya ƙara albarka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Wato abinda nake so in ce ƙwara guda ne.
Na'am, bismillah.
Shi wannan magana wadda suka ce ita Sayyida Fatima ba ta da gado.
Na'am.
Amma manzo ya bar gadon ilimi.
Na'am.
To abinda ta faɗa ai ilimi ne ko?
Na'am.
To me yasa a ilimi ɗin kuma wanda aka ce ta yi gadon ilimi za a ƙaryata ta akan wannan ilimin? Bai kamata ba, tun da an ce ta yi gadon ilimi daga babanta, kuma ta yi magana ilimi kuma a ƙaryata ta a kai. Yaya za a yi wannan abun ya faru?
Akwai cin karo da juna.
Ba ta da gado. To amma tun da ta yi gadon ilimi, to da ta faɗi magana ta ilimi, me yasa kuma aka ƙaryata ta a wajen?
Na'am.
Alhamdulillah, ina gode maku da kuka bani wannan dama.
Godiya muke yi Malam Salo, Allah ya saka da alkhairi. Shi wannan dan uwan shi sunan shi Hassan Aminu Mina, Nigeria kenan, yake cewa a miƙa mishi saƙon gaisuwan shi ga Malam Judi. To malam ya je saƙon gaisuwan kuma yana karɓawa, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu, to muna tare da Malam Hanza Aliyu. Malam Hanza, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka Malam Hanza, bismillah, muna jin ka.
To, ana da farko na gaishe da mai gabatarwa Malam.
To ina ansawa malam.
Ina gaida Madugu uban tafiya Sheikh Judi.
Na'am, malam yana ansa.
Yawa, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da dakewa. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirin sosai sosai, Allah ya saka da alheri.
Ilahi bijahi Zahra.
Yawa, daga ƙarshe kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya kuɓutar da jagoranci daga hannun wannan miyagun bayi.
Ilahi amin.
Yawa, a gaishe mu da Malam Yusuf Judi sosai sosai, Allah ya saka da alheri.
Malam yana amsawa, muna Godiya
Yawa, masha Allah. Allah ƙara jagoranci.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah ya tabbatar da mu. Yawa, a huta.
To muna godiya sosai da wannan kira naka. Shi ma dai saƙon miƙa gaisuwa ne ga Hujjatul Islam wal Muslimin daga wani namba da ba suna. To insha Allah muna tare da Malam Husaini bisa layi. Malam Husaini, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Husaini, ya ƙoƙari?
Malam Husaini yana sauraren mu ta TV ne, da fatan zai hidda sautin TV ya ji mu ta waya. To, Malam Husaini yana jin mu ta TV, ya rage sauti ya ji mu ta waya. Muna godiya sosai Malam Husaini, Allah ya saka da alkhairi, da fatan za a sake kira, kuma in an kira ya kasance an hidda sautin TV sai a je mu ta waya. Saƙonmu daga Salisu Garba Fatas Kumanto, masha Allah, Salisu Garba kenan, yake cewa Malam Allah ya saka da alkhairi. Saƙo ne daga Salisu Garba Fatas Kumanto, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai da wannan saƙon naka. Sai kuma saƙo daga namba 5341 yake, salamu alaikum, barka da warhakan Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai da wannan ƙoƙarin naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙonmu daga Muhammad da Rabi'u Kaduna kenan, yake cewa assalamu alaikum, ina ma Hujjatul Islam wal Muslimina barka da wannan lokaci. Muna jin daɗin wannan shiri. To muna godiya mu ma sosai akan bibiyar wannan shiri da kuke, Muhammad Rabi'u Kaduna. To sai kuma saƙonmu daga wannan namba 2241 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Sheikh Judi barka da ƙoƙari, Mustapha kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Saƙo ne daga Dr. Aliyu Idrisa. To Dr. Aliyu Idrisa Zaria, muna godiya sosai. To insha Allahu akwai Alhaji Nura Rigasa bisa layi. Alhaji Nura, assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam, ina gaida Hujjatul Islam.
Malam yana ansa sosai.
Ina gaida Malam Judi, zafi zafi yau.
Malam, na godiya ƙwarai. Ina godiya ƙwarai.
Allah ya saka muku da alheri, Malam Yusuf Judi.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala ya saka maka da gidan aljanna.
Ilahi, ilahi amin.
Malam Judi, wannan karatu tsakani da Allah mu dai ba abin da za mu ce sai godiya, ba mu kaɗai muke kallon karatun nan ba. Gidana gidan kowa da kowa ne.
Na'am.
Salafawa ma na shigowa gidana.
Na'am.
Kuma tsakani da Allah suna kallon wannan karatu da ake yi. Kuma tsakani da Allah ba su jahilci wannan karatun ba, masu ilimi daga cikinsu. Duk wanda za ga ya zaƙe game da wani abu, to tsakani da Allah bai je makaranta ba, kamar inda su Malam Judi suke magana a kai.
Tabbas.
Saboda haka san rai ne kawai ke kai ga wani abin, kuma ba abin da san rai ke jawowa da sai bata.
Na'am.
Saboda haka Allah ta'ala a cire san rai a zo a yi karatu, a dawo makaratun gidan Ahlul Baiti.
Alaihimussalam.
Iya kunci iya wuya, Allah ka ban mu da Maulana Zakzaky, Allah ya kwato mana malam daga hannun wa'annan azzalumai.
Hafizahullah. Na'am.
Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya saka da alheri Malam Judi, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Godiya muke yi Alhaji Nura da wannan kira, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Insha Allah sai saƙonmu daga Baban Abdullahi Lafiya, yake cewa ni ne Baban Abdullahi daga Lafiya, ina gaida mai gabatarwa da kuma Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Baban Abdullahi, godiya muke yi kuma muna ansawa da wannan gaisuwan naka, Allah ya saka da alkhairi. To sai kuma saƙonmu daga wannan namba 4043 daga Najeriya kenan, yake cewa salamu alaikum, a turo min karatun malam na yanzu kenan. To insha Allahu za a tura maka karatun, Allah ta'ala ya sa waɗanda suke kulawa da ɓangaren su ga saƙon da sauri insha Allahu. To sai kuma har yau wannan namba ne shi ma daga Najeriya, ba suna, 7029 a ƙarshe, yake cewa salamu alaikum, dan Allah a turo mini da wannan shirin na Sheikh Judi. To insha Allahu, sako ne daga Kasimu Isa Abuja kenan. To Malam Kasimu Isa Abuja, insha Allahu waɗanda suke kulawa da wannan ɓangare idan suka ga saƙonka za su tura ma.
Kuma Allah ya bar zumunci, muna godiya. Sai sako daga Awwal daga Fatas kuma yake cewa, assalamu alaikum, ina yi wa Malam Judi fatan alkhairi, idan zai yiwuwa ina bukatar wannan karatun. A zai yiwuwa insha Allahu, insha Allahu masu kula da wannan janibi za su turo muku wannan karatun. Muna godiya sosai akan bibiyan mu da ake. To bayan haka nan sai Kabiru ana haka, duk da mun yi fatan a ce shi ma ya shigo an yi hakan da shi. Allah ya saka da alkhairi. Sai ga saƙon shi yake cewa yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin. Malam yana karɓa saƙonka, Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi. To akwai kuma saƙo daga Shehu Mai Biredi kenan daga Illela, ya ce salamu alaikum daga Mai Biredi Illela, ina yi muku fatan alkhairi, akwai matsalan network ne shi yasa baka samu ka kira ba. To muna godiya sosai da fatan za a ci gaba da samu cikin addu'o'i. To akar muka ana ce mana kamar bai wuce minti 1 da yi mana saura ba.
To, Malam
Ban san hulasatan me za ku ce ba.
Malam Mustapha, abinda nake roƙon masu kallon mu su yi haƙuri, su daure, su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi. Mai iya karantawa ya ɗaukar ma kanshi da gaske yana so ya tabbatar abin da na faɗi ba haka ba ne. Wannan kaga zai ba shi damar ya yi binciken Allah da Annabi.
Sosan
Su wala wannan yana burge na alhaku wal insafu. Wannan sai a ƙarshe duk natijar da ya kai, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya sanar da mu cewa da gaske wannan kadiyar za a iya kore ta ko ba za a iya ba. Wanda bai yi karatu ba, la akalla duk hanyoyin da zai iya karantawa littafan kowane, in mai jin Ingilishi ne ko Faranse, wannan kaga zai iya karantawa na yaruka din. Ya kamata al'ummar manzon Allah su daina bari malamai suna wasa da su da sunan addinin Musulunci. Ya kamata su gaya ma malaman nan ya isa haka. A ba mutum dalili ko me aka faɗi. In babu dalili ya aje shi har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana da uzuri.
Allah ba zai kama shi da laifi ba. Allah bai ce mutum ya yi abu a bisa jahilci ba. Malaman nan ba ma'asumai ba ne, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba suna faɗin abu mu bincika mu ga ba haka ba ne.
Ba haka ba ne,
Me yasa in suka faɗi abu za mu karɓa? Wannan a dunkule kira na ga masu kallon mu, su yi haƙuri, su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi, su daure kar su ƙara karɓar komai abin da Dalili da hujja ya tabbatar.
sai da dalili. Na'am. Godiya muke malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu, masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na wannan sati a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani, da fatan wannan shiri ya amfanar kuma ya ƙayatar, wanda insha Allahu sati mai zuwa za mu zo da ci gaban wannan bahasi. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muleka.